Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da sake saduwa ko da saduwa a wannan shirin namu. Ni ne naku yake Calypso mai magana akan tafin hannu. Yau dai ba karatu zamu ba, ko in ce yanzu dai ba wannan bidiyon zamu yi karatu ba ne. Wata matsala ce na hango ga cewa ya dace ne magana a kai. Kuma wannan matsalar ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafi kowa da kowa. A halin da ake ciki gaskiya yanzu mutane dama suna cikin halin yanayin talauci da kuma rashin dai kuɗi haka da kuma ƙarancin samun dai kasuwa. So kuma a irin wannan halin da ake ciki wasu mutane suka fito. Wayannan mutane da suka fito gaskiya 'yan damfara ne, suna bibiyan mutane ta kowane salo haka da su damfare su. So da haka yau zan yi magana irin damfara biyu wacce ni shaida ne, wanda ni shaida ne na gani, ɗaya an min, ɗaya kuma za an kusa mana amma Allah ya kuɓuce mu sakamakon addu'a da kuma tsari da dai sauransu. So wacce aka min shine maybe kai ma an taɓa maka ko wani ɗan uwanka ko an ma wani dai naki, amma wannan normally an yi wa mutane da yawa, yankin Jigawa, yankin Kano, yankin ni a Jos aka min nawa. So yanda shi wannan yake magana 'yan damfara. Wata rana a Jos na fito daga unguwarmu Nasarawa zan je Kwarafa. So ina ji daidai layin Zana, sunan unguwa ce layin Zana, can wajen hanyar titin da ya New Market. So ina daidai layin Zana sai na yi alwala sai na yi sallar la'asar. Bayan na yi sallar la'asar na yi da sallah na ɗauki jakana. A cikin jakana akwai laptop, akwai wayana, akwai wallet ɗina, akwai kuɗi a wallet ɗina, akwai ID card, akwai memory 88 gig guda biyu, akwai hard disk, external hard disk ɗina. So abubuwan da suke ciki sai kuma school documents ɗina su ne a ciki. School documents ɗina tun daga certificate ɗina na pre-primary ko in ce na primary haka indigene da sauransu har zuwa certificate ɗina na jami'a duk suna ciki. So by that time na yi da sallah, dama normally kowa ya san cewa ɗan makaranta dai haka yana da jaka wacce yake ajiye certificate da sauransu. Mafi akasari kuma zaka fita wani waje mai ɗan nisa kakan je da su. To amma ni ba wai zan je waje mai nisa ba ne. Kawai dai na gama da na ajiye a gida yara su irin wasa da shi, bari kawai in sa shi a jaka in tafi da shi a unguwa in je in dawo. So a hanya ina tafiya sai na haɗu da wasu bayin Allah guda biyu. Amma bari na gaya muku yadda suka min takun. Sai da dai suna amfani da asiri amma bari na gaya muku yadda suka min takun. Bayan na idar da sallah na gangaro daga masallacin zan wuce. Sai ɗaya sai tare ni ce, "Sannu mai gida, dan Allah ina ne waje kaza?" Ba zan iya tuna sunan gurin da ya kira ni mun ba, amma ya tambaye ni ina ne waje kaza. Sai na shiru na ce kai ban san wajen ba. Sai wani a kusa da ni kamar ya zo wucewa haka sai ya ce waje kaza? Ai nan ƙasa kaɗan ne, kana yin kaza sai kai kwana layin na dama, nan ne gurin, nan ne shagon wane da kake tambaya. Sai ya ce okay, sai ya kalle ni. Da ya kalle ni sai ya ce min, "Ka daina aski a inda kake aski kuma ka ranar Juma'a ka sai dabino ka ba wa yara, ka karanta Falaki da Nasi saboda maƙiya suna bibiyar rayuwarka." So sai ya gaya mun haka. So sai shi ya kalli ɗayan kuma. So da ya kalli ɗayan sai ya ce wa ɗayan, "Kai kuma babanka yana gida ba shi da lafiya na tsawon dogon lokaci. Ku je ku ce kuɗin Hajiya Bilkisu da ya ɗauka ko eh Hajiya Bilkisu da ya karɓa bai mayar mata da kuɗi ba, ya mayar mata da kuɗi ta jefe shi." So we are so shocked haka da ni da wancan ɗin haka sai muke ta mamaki. Ya aka yi wannan ya san wasu abubuwa haka? Ni dai bai faɗi wani abu physically a rayuwana ba da ya taɓa faruwa da ni ko yake faruwa da ni. So sai ya ce mun, sai ya ce wannan shine dai gaskiya, sai ya tafi sai gangara. So sai shi wannan ɗin da ashe tare suke, but amma a nan ban san tare suke ba. Sai shi wannan ɗin sai ya ce kai ka kai fa ya faɗi wani abu haka ka ce ka daina aski a inda kake aski. An ibi gashin kanka amma sammu amma asiri. Ni kuma babana shekara wajen 8 bai da lafiya, paralyze ya kwantar da shi. Wannan anya ba irin 'yan baiwa nan ba ne, anya ma wannan mutum ne. Kai mu je dai mu same shi, mu je dai mu same shi. Duk yanda aka yi wannan da ya san wani abu a rayuwar mu. So kun san ba ka ƙi ta mutum ba saboda dukansu ban san tare suke ba. Wannan ya zo ta dama ne, wannan ya zo ta hagu. Kuma tunanina bai kawo min cewa tare suke ba. Sai na ce okay, mu je mu same shi. Sai ya ce to shikenan. Muka tafi garin, muna tafiya muna tafiya. So sai muka tarar da mutum dan ya riga ya nisa. Da wanda muka tarar da shi dukansu maji matasa ne gaskiya. Ba wanda ya zance da ya kai almost 30. Ɗayan dai shi wanda ya fito a matsayin wai ɗan baiwan ko boka zan ce ko ya zan ce, kayan jikin shi haka kamar almajiri dai gashi ga kamar sa dai.
So sai ke ce mu, sai muka je muka sami wancan muna tafiya, sai ke ce wancan ɗin, "Sannu malam, da Allah ɗan dakata. Kai magana wanda kusan abin da ke faruwa a rayuwarmu kusan hakan ne, musamman ma wannan." Sai ce da wa ya fara haɗuwa? Sai na ce ni. Sai ce mun to ni inda na aski, inda nake aski, ina yawan sallar dare na fito, ina yawan sallar dare na fito sallah, an mun asiri, an sa ƙofar ɗaki na, na zo na tsallaka na taka. So kuma in daina gaya wa kowa sirri na. So sai na yi shuru, sai na ce a'a, ni duk a irin wayannan abubuwa ukun bayin ba wanda na san. Inda nake aski shagon na Maroko ne, friend ɗina Gindiru da yi, wanda da kowa sun san shi da na Maroko Gindiru da yi ko kuma na Maroko a Jagwari. So sai na ce a'a, to shagon na Maroko ba wani ƙaramin yaro da za a ɗauki gashi a wani. To duk ka san dai ba za ka ƙi ta mutum ba. So sai kalli ɗin sai ce, kai kuma mahaifinka idon shi ya shanye, jikin shi, rabin jikin shi ya shanye, ba hannu ya shanye, yana nan a kwance. Ce eh malam, eh eh, wallahi haka ne, haka ne malam. Sai ya ce ƙwarai. Sai kaga ya, kun ga ya gasgata maganan wancan ɗin kenan, ya gasgata. Sai ya ce wannan, sai ce Hajiya Balkisu ita ta mai asiri. So don haka lalle ta ya je a cire wannan asirin. Ma'ana akwai kuɗinta da ya karɓa je Saudiya tun wancan lokaci, har yanzu bai biya ta kuɗinta ba, shi da ta jefe shi. A'a, both of us we are so shocked haka. Sai na ce a'a, wannan ya kiran wani abu. So ni bai faɗi wani abu reality a kaina ba, amma kun ga ya faɗa kawai wancan, ashe tare suke, sai wancan yake gasgata shi. So sai nake tunanin a wannan abun anya ba da gaske ba ne, tunda wannan na gasgata shi ma na san ba tare na haɗu da su ba. Sai kawai muka ce, sai ce mu samu guri mu zauna. Muka samu guri haka muka zauna, sai ce waye babba a cikin ku? To wancan ya ɗan girme ni. Sai ce min, sai ce wancan ɗin, that's mean babban ba, tunda shi ne babba, tunda da ni aka fara haɗuwa, shi wancan shi ne babba. Abin da za a yi shi ne in za mu yi wata addu'a, amma ni sai ce min ranar Juma'a in sai ruwa in sa a zuba a masallaci, zan ga masu fararen kaya sun zo sun yi alwala da ruwan, akwai mutane, akwai aljanu, akwai mala'iku, akwai 'yan baiwa da waye ranar Juma'a nan mai zuwa. So abin ya faru ranar Laraba ne. To tun almost 19 ne ya faru haka, 20 ko before the lockdown din, maybe 19 ne ya faru da ni haka. So sai gaya min haka, sai na ce okay, to shi 20, I mean sorry, 2020. So sai na ce to shikenan, ba damuwa. Sai kalle wancan ne sai ce kai kuma, shi ma the same, sai gaya mai da ya faɗa min, amma sai tambaye ni nawa ne kuɗi na nawa na kaina a jikina last. Sai ya ce mashi to a jikina a time ɗin 300 naira ne nake da shi da 40 naira. So sai wancan kuma yana da 15,000, ya kai faɗa ce yana 15,000, 10,000 maman shi ne ta ara mai, 5,000 ne nashi, zai ƙara jari a shago. So sai ce to shikenan, yanzu abin da za a yi shine shi wancan mai 10,000 ya bani, ya cire komai da komai na jikin shi ya bani na riƙe masa. Idan na riƙe masa zai je zai samu wani masallaci a Kunkwana. Ya ce ina masallaci? Saboda inda muka zauna kusa da masallaci ba ne, akwai masallacin baya da muka baya, akwai masallaci kuma a gaba. Sai wancan ne sai ya ce akwai masallaci a gaba kan kwana. Sai ya ce to ka je masallacin ka karanta Falaki da Nasi kafa uku uku da Ayatul Kursi kafa uku. Idan ka karanta in kafa da ɗaya, idan ka karanta za ka ga wasu yara suna wasa a gefe. So ka kalli yaran da kyau, a ƙasa ƙasan yaran haka ƙasa za ka ga wata laya an naɗe ta da jan zare, ka ɗauko wannan layan. Ni aka yi wa asiri da ita, amma shi wai shi zai ɗauko layan. So in fact dai time da muke wannan magana I was out of my mind haka, na man na dai hankali na duk ya sauka a jikina ba 100% dai duk yadda suka yi da ni ko duk yadda suka faɗa da ni haka ne, saboda suna tada asiri, ni kuma ban da kariya da nake da shi a time ɗin kamar yanzu. Kuma in Allah ya rubuta maka ko ya tsara maka sai ya faru da kai, kawai dole sai ya faru da kai. So duk abin da zai faru da kai sai ya faru da kai in Allah ya tsara ko ya rubuta maka. Anyway, sai ya ce to, sai ya tafi da sauri, ya bani komai nashi da yan leda shi da komai, ya bani da wallet, sai tafi. So bayan can wani lokaci sai shi wancan ɗin sai haka sai kalle ni sai ce idan ya dawo ka ce masa akwai Hajiya something Balkisu ne, na dai manta wani suna ne whatever. So sai ce akwai ta, tana zama a gaban shagon, tana sayar da abinci da kayan ruwa. Wannan makiyarsa ce, ta gayyace su biki, ta ce yayi anko, kan ma ya sa ankon, kan ma ya je bikin. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai Alhaji Mahmud, abokin kasuwancinsa ne, shi ma makiyinsa ne, kai ya yadda da shi 100%. So sai na uku aka ya gaya min dai su biyu wa'innan su ne maƙiyansa. Sai ya ce to shi kenan. Kasan kai ma kowa zai so ya ji dai wani abu a kansa, musamman abin da kai baka sani ba wani ne ya hangan maka, zaka so ka san haka.
Sai na ce to shikenan. So sai ya dawo, yana dawowa kawai sai ga layar. Kun san zan ƙara gaskata tunda na san everything he give it to me. Kuma wandan da ya sa three-quarter ne, ba wasu masu aljihuna ba ne. So shi ya san dai inda ya ɓoye layar. Kawai sai ya miƙo, yana miƙowa sai wancan ɗin sai ya karɓa, sai ya ce zai ƙona wannan layar. Sai ya sa aljihu. Da ya sa aljihu sai ya ce in faɗa masa abin da ya gaya mun. Sai na gaya masa akwai Mahmud maƙiyinka. Na ce Mahmud ai abokin kasuwanci na ne. Kun ga yana ƙara gaskata magana. Ai abokin kasuwanci na ne. Eh, inna lillahi, maƙiyina ne yanzu. Ai sai na ce akwai Hajiya Jami, Hajiya Balkisu ne ko za manta dai sunan ne. Sai ya ce eh, ai tana sai da ruwa ba gaban shagon mu. Kaga mata ta ran Juma'an nan mai zuwa za mu yi biki, ta gayyace mu, har na ɗinka anko. Kun ga na ƙara gasgata magana da wannan ya mutum da shi baya kusa ya mun magana, ashe duk bakin su ɗaya, ban sani ba. So ashe makashinka aka ce yana kusa da kai ko? So sai na ce gaya ne, na gaya mai to gashi gashi. Sai ce to yanzu abin da zai mu tashi daga inda muke, saboda ya ga wani baƙin aljani. Rayuwa kenan. So wai ya ga wani baƙin aljani, so mu tashi daga wannan gurin mu koma wani waje. So idan muka koma wani waje sai ni na je ni ma in yi nawa addu'ar. Sai ya ce to shikenan. So in nayi wannan addu'ar ni ma zan ga laya akan wanda wancan da aka mai asiri da dai wani abu dai akan wancan dai da shi ma zai gaya mai a ba kaina na zo, wancan ɗin zai gaya mai. So sai mun wannan abu. So da ya mun wannan abun, I'm sorry. So da ya mun wannan abun sai muka tashi da haka, muka tashi a gurin sai muka koma can gaban farkon layin zana. So sai ce ni in je kuma inda muka zauna in je in yi addu'a, amma in ba da komai da komai nawa wancan ɗin, kamar da shi ma ya bani komai nashi ya riƙe, ni ma ya bani komai nawa in riƙe. Sai na ce to shikenan. Sai na bashi komai da komai, ce in a jikina akwai wani guru ko laya ko ƙarfe ko wani abu ya ba. Na ce no, ba na amfani da wani abubuwan, ban sa ba, ba jikina, sai dai ko wannan azurfan. Allah sarki, azurfan da nake takaicin rasa ta kenan, saboda laptop gashi, waya gashi, komai I get it back, amma ban da wani azurfan, saboda mahaifiyana ne ta samu da kanta kafin Allah ya mata rasuwa. Ta samu da kanta bayan ta dawo daga Saudiya, ta duka mu huɗu biyar 'ya'yanta haka, ta ce to duk ga zobuna na siyo muku daga Saudiya, azurfa ce mai kyau kuma mai tsada. So sai ce mun to ya ni na je gurin na ba da komai na wacce ya riƙe. Sai na ba da komai na sa a jaka, sai ga certificate ɗina haka na school. So sai ce min me wannan? Na ce mishi certificate ne na makaranta na, na gama makaranta shekarar nan. Sai ce wow, ka gama makaranta yanzu? Na ce masa eh. Sai ce min, sai karɓi ga certificate ɗina haka, takardun makaranta na, statement of result ɗina na ABU da dai sauransu ne. To sai ce min duka haɗa su gu ɗaya, tafi da su, in na ji sai na addu'a a kansu. So a wajen gaskiya ban tsaya na yi wani tantama ba, sai na maza na cire su, sai na haɗa su waje ɗaya. Da na haɗa su waje ɗaya sai ce in tafi da su je na yi addu'a, amma na je in karanta Ayatul Kursiyu ƙafa uku, Falaki da Nasi ƙafa uku, da kuma Falaki da Nasi ƙafa uku da Iza Ja'a ƙafa uku. Idan na je na karanta wayannan addu'o'in, so in na dawo wancan zai gaya min duk abin da ke faruwa tattare da ni, kuma haka zalika mun kare kanmu daga wasu sharrukan da ake ƙoƙarin bibiyan mu da shi. So sai na ce to ba damuwa. Da hakan ya faru, bayan na gangara kenan kafin ƙarasa wajen, sai nake tunani, a'a, anya wa'innan ba 'yan damfara ba ne? Ban yi tunanin kuma ba sai iya 'yan damfara. Ai ina dawowa gurin da suke sai na samu duk basa nan, inda suka zauna na samu duk basa nan. Sai kawai na yi dariya na ce rayuwa kenan. Wannan waje na wani ƙarin ilimi ne, saboda ni ban taɓa jin labarin wani da aka mishi irin wannan ba, ban kuma taɓa gani ba. Amma kuma hakan ya faru da mutane da yawa. Sai na yi shiru, sai ce to yanzu ta ina zan fara? Thank God certificate na hannuna, but amma there is some reasonable data da suke cikin system ina da na ji takaicin rasa su, sai kuma wannan azurfar. So a cikin system ina akwai su bidiyon mamanmu, voice record ɗinta da haka da muka yi wanda zai dinga sa virus wata ina jin muryanta haka. So duk na rasa wani abu, abin ya matuƙar ɓata min rai, na ji ba daɗi. Anyway, so sai na samu wasu a gefe haka, wani ɗan shago suna zaune, sai nake gaya musu ga abin da ya faru da ni. Suka ce na gode wa ma Allah, ni mutum ne mai ɗan tsari da kariya haka da kuma addu'a, shi ya sa ma na dawo hayyaci na a time ɗin. Shi wani a time ɗin an masa da 90,000, sai a lokacin yake faɗa, ce haka suka mini ma 90,000, haka suka yi wancan, haka suka yi wancan, haka dai sai labari yake fitowa haka suka yi. To duk kuma wanda na ba wannan wani labari makamancin haka, so sai ce haka ya taɓa faruwa da shi, ko haka ya faru da shi, ko ya faru da wani nasa. So shi yasa na ce bari na fito media so that in gaya wa al'umma.
So ku sani akwai ire-ire wayannan mutanen lungu da saƙo namu. So don haka duk wanda ya ga bai san mutum bai tare shi hanya, ina ne waje kaza, mafi a'ala baka sani ba, kai baka sani ba, kai gaba. Kan ma ka tsaya wani dogon zance, saboda suna amfani da asiri za ka sa ka sauka daga hayyacinka sai yanda suka yi da kai. Haka wani a ta janka haka dai. Amma wata ma insurance takaita muku labari, har gida suka sa ta je, akwai kuɗi da aka bata wajen 80,000 da yan kai. Ta ibo kuɗin ta basu, ta basu duka nata kuɗin, ta basu komi da komai, suka tafi suka yashe ta. Kuɗi, waya, waye duk sun tafi da shi. So don haka shi yasa na ce zan yi bayani yau insha Allah akan wannan case ɗin, akan wannan abubuwan da ke faruwa. So na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine wanda ya kusa ya faru da mu amma bai faru da mu ba. Shi kuma wannan wasu ne suna yankin Jigawa. Ondo da yanda dai labari yake yankin Jigawa ne. Abokina, close friend ɗina, sunan shi Playboy, muna tare da shi kusan any moment ko kusan kowane lokaci. Ya ku ji ma bidiyo suna kan kira sunan Playboy, ce shi yasa kaza ne kaza. So Playboy muna tare da shi haka, da ni na zo nan Kano, shi yana can Jos. Sai kira na waya ranar, sai ke ce ma akwai wani da yake baya ɓoye min sirri, shi ni ma bana ɓoye mai na, mun san juna sosai kuma tun yarinta muka taso. So sai ke gaya min cewa akwai wanda ya kira shi a waya akan maganar mercury. To kowa san me mercury, ya san mercury. Playboy yana harka irin wannan abu. So sai ce sun taɓa magana wai da wani akan mercury, amma shi ya ma manta wannan wane wane shi ɗin. Amma ya kira shi ya ce wai sun taɓa magana akan mercury da shi, amma kuma shi zai haɗa shi da wani wanda wai wani bawan Allah ne, Bafulatani ne, a yankin Katsina yake. Shi wannan Bafulatani da yake yankin Katsina yana da yara, yaran shi sun tafi kiwo yankin ko Benue ne ko Keffi ko Nasarawa State, a tsakanin jihohi uku nan ya faɗa mu ɗaya na dai manta ne, amma dai kamar Nasarawa ne haka, kamar Keffi ne. Wai suna yankin Keffi State. So da suke yankin Keffi, su nan da yake Fulani ne haka, Fulani daji masu irin yawon yawo ɗin da suna shanu. So sun bi ta bayan wani gidan babban ɗan siyasa, sai suka ga soakaway ɗin shi ya wannan, ya ɗan ɓirma. To suka ga soakaway ya ɗan ɓirma, sai suka lalleka suka ga akwati. Da suka ɗauko akwati sai suka ga dollars. That's means suka dala ne duka akwati. Suka ɗauko akwati biyu. Sai suka dawo. Da suka dawo gida, suka je Katsinan, can gidansu kenan Katsina. Sai suka gaya babansu ga shi, ga shi, ga abin da ya faru, ga abin da suka tsinta. So suka kawo masa kuɗin. Da suka kawo mishi kuɗin a nan gida Katsina sosai, shi ya ce wannan kuɗi kuɗi ne mai yawa, ga kuma hali da ake ciki a ƙasa, sannan irin hali na tsaro ko rashin tsaro dai zan ce, ila hali na rashin tsaro. To abin da za a yi, su su ci gaba da yin kiwon, shi kuma zai nemi duk wanda zai nema wanda zai san zai iya canza wannan kuɗin. Inda suke ga Playboy a waya kenan, wanda wancan ɗin ke ga mai a waya kenan. Sai ce to shi kenan. Sai shi ya rasa wa, shi kuma da irin Bafulatan dajin nan ne a labarin nasu. So sai ya rasa wa zai kira, sai kira shi wani aboki na shi da ya san shi aboki na Playboy. Sai ya kira shi a waya. Sai ke gaya mai cewa sun samu kuɗi, yaran shi ne suka samu kuɗi a kaza kaza kaza, ya ba shi labari. Wa ka sani irin wanda zai san harkan canjin kuɗi? Sai ce ya san wani a Kaduna. So da ya kira wani a Kaduna, suka ba wani Kaduna bandir uku. Suka ba shi dala bandir uku. Da suka ba shi dala bandir uku akan ya je ya canza musu. So kowace bandir ɗaya, shi wannan aboki shi dazin wanda aka haɗa su da shi a Kaduna, sai ya kai musu naira 150,000. Ku ji, dala ta kai almost miliyan 5 da 'yan kai, bandar ɗinta wajen miliyan 5 da 'yan kai, amma kun ji a naira 150,000 wai ya canza. To da haka sai suka gano cewa wai ya cuce su daga baya, shi da yanzu suke so su canja wani wanda zai musu canjin kuɗin. Saboda yaran shi suna buƙatar ɗan yin wasu abubuwan da za su yi na rayuwa, shi yasa za a sayar da wannan dala sun za a canza, sai a wannan, a bashi kuɗin, a ba su kuɗin siya musu. So sai ga irin matsala na tsaro, to bari ya tashi daga nan Katsina sai ya koma Jigawa. Sai tashi Katsina ya koma can wani yanki a Jigawa, can wani jeji. So shine wannan, da wanda suke wa da Playboy da ya gama gaya maka sai ce kai na san maybe ba za ka rasa irin harkar nan ba, kuma kai muna son kai tsakani da Allah da komai da komai. Playboy ya ce to shikenan ba da kira ne ya gaya mu. Na ce to sami ne ban labarin, ni ma kar kai na yi farin ciki saboda wani wanda kai ma an ce duka za a yi kusan 50-50 ko kuma 70-30. Ka san to in Playboy ya samu kamar ni ma na samu ne, saboda ina da kuɗi yana da kuɗi ne, in bana da shi bai da shi, kuma idan yana da shi ni ma ina da kuɗi ne, ba tsakanin ba wannan wani wannan. So sai ya ce to ba damuwa, amma ni ma zan muku yadda kuka so in muku tsakani da Allah. Tsakani da Allah, so duka mu yi tsakani da Allah. Sai ya ce to shikenan ba damuwa. So akan haka Sai shi Flavour ya yadda ya amince, suka dinga waya dai haka, suka yi waya na kwana ɗaya. Washe gari akan Flavour zai je gurin. To Flavour ya shirya, ya kira ni a waya, gashi gashi, ni na tura mai ma da kuɗin mota. Sai tafi wajen. Da ya tafi wajen, yake gaya mun wajen jeji ne, ɗan gurmin daji ne. Dan daga inda ya sauka a mota zuwa inda suka ja shi suka kai shi can wani daji, tafiyan ya kai ina ga kilomita sama da 5 haka. Waje ne mai nisa dai, ya fi 5, ya a ce ma kilomita 10. So a mashin suka kai shi can a mashin. So Flavour yake gaya mun da ya je gidan suka baban da ya fito, shi wanda ake cewa baban sai har ƙasa ya tsuguna ya gaishe shi. Gashi nan Bafulatanin daji ne, amma wanda ya zo ya ɗauki Flavour a mashin, shi kuma rigarsa irin rigar da 'yan ta'adda ke ɗinka musu ɗin nan ne, za ku ganta kamar kalan ta sojoji, green green color ne, army color ko green haka za ku samu suna ana ɗinka musu dai haka. Ya zo ya ɗauki Flavour. Flavour yake gaya mai ce wallahi jini ne a jikin mutumin nan da ya fito daga wani ɗaki nan, wani wajen da jini ba a wanke ba, nan an wanke, ya ɗan sa riga ya ɗan mammatse da saurai. Sai tsuguna ƙasa ya gaishe da Flavour. Flavour ya tashe shi, sai da Flavour yana da tsari da kariya haka, da kuma yana ƙoƙari wajen addu'a da tsaya sosai wajen addu'o'i sosai. So sai ya ga mu ta wani field ɗin da ya fi shi, ta wani field ɗin kuma ya fi ni gaskiya. So sai ga yake gaya mun ga yanda suka yi. So bayan shi wannan baban da kansa ya ɗauko kuɗi ya nuna mai physically, ga su dollars ne. Yake gaya mu ya ga kuɗin da bai taɓa gani a rayuwar shi ba. Yace kuɗin ma bandar ɗin wajen bandar guda 39 ne, guda 39, wajen bandar guda 39 ne suka yi da shi akan cewa za su dinga bashi yana canzowa. Amma yanzu yadda suka tsayar da magana shine za su bashi bandar guda tara. A bandar guda tara shi kuma Flavour zai ba su kuɗin shanu uku, ko kuɗin shanu uku za su bashi bandar guda tara. A da yadda muka yi lissafi da su bashi, zai je da ₦900,000 su bashi bandar tara. Idan ya canja zai ƙara musu wani abu sosai. Haka za su diga wannan harkar canjin har kuɗin ya ƙare. Flavour ya gaya mun. So ni take sai na kira wani abokinmu mai gidanmu haka na muryan Jasawa, Salim Sudasa, yake gaya sai ce kan mu yadda, 'yan damfara ne. Hakan ya faru da wani abokin shi, kan mu taɓa yadda da su. Na kira Flavour na ga mai, ce to shikenan, ba damuwa. Ana haka ana haka, bayan na gaya Flavour kan yadda da su waye waye, sai Flavour fita sha'anin su. Bayan fita sha'anin su, sai at long last suke bibiyan Flavour. In fact ma shi wannan da ya kira shi a waya ke ga mai cewa yana Kaduna waye waye, wanda ya bashi labarin shi baba tsohon masu kuɗin kenan, wanda ya bashi labarin masu kuɗin, ashe yana Jos. Kuma duk inda Flavour ya je suna bibiyan kiransa, suna bibiyansa a mota. Don yake ga mu daren ranan ma, daren ranan yake ga mu cewa sashe suna ma ƙofar gidansu suna jira. Wai ashe su target ɗinsa a nan da bincike da bincike, ashe kidnappers ne. So abin da suke su tsarin damfararsu su kenan, za su gama suna da kuɗi waye waye, ka je za su canja waye, kai su ma tayi yadda halin da ake ciki, su ma tayi ka rasa ina ko aro kuɗi na ka je kai, ka je ka aro kuɗin ka kai musu kuɗi da yawa, ka fanshi kanka. Za su ma barazana, ka fanshi kanka. Idan kuma ka kai musu kuɗi kaɗan, sai in ka kai kuɗi da yawa za su kashe ka su riƙe kuɗin. Idan kuma ka kai kuɗi kaɗan, za su sa su kira yan uwanka su ce sun kidnapping ɗinka, sai an kai musu naira kaza. So da haka shi yasa na ce ya dace na fito ne magana nan guda biyu, saboda abin na faruwa zahiri, reality. Wannan ɗaya ya faru da ni, ni mai magana ya faru da ni. Haka zalika na biyu kuma ya kusan faruwa da mu. Allah ne tsari ya kare. Duk da dai kariya ta Allah ce, amma kai ma karan kanka yana da kyau ka dinga neman tsari, ka dinga ƙoƙarin kare kanka da addu'o'i, ka dinga tashi sallan dare da sauransu. Insha Allah a wannan channel din da kuma ita wannan page ɗin nawa, ka ji labarin nan ka subscribe, in a YouTube ne ka subscribe, in kuma TikTok ne ka yi liking, ka sharing, kuma ka follow, saboda in Allah da zan dinga sa addu'o'i da kuma wasu abubuwa dai na rubuce-rubuce na sauransu na fannin almajiranci irin namu. Mutum ya yi ƙoƙari ya dinga kokartawa. In ma sallah ce ta kariya ka kokarta, in ma addu'a ce ta kariya ka kokarta. Saboda me? Ka dinga ƙoƙari, Allah na nashi, kana naka. Nakan ne zai sa Allah ya taimake ka. Idan ka tsaya ka zauna kawai kai kara tsaye, za a buge ka. To irin wa'annan abubuwan damfarorin suna nan da yawa. Akwai masu kiran waya ka sa musu kati daidai wannan, gashi na duniya ta su makaryata ne, kuma ana kama su ko an kakkama su, masu muryar tsoho da sauransu. So don haka abin da nake so da ku akan wannan shi ne, da farko kusan don't trust anybody and you have to trust many people. Ma'ana ka yarda da wasu, amma kuma kada ka yarda da mutane 100% akan kowane field na rayuwa, musamman wanda hanyar kasuwanci ya haɗa ku ko hanyar zamantakewa ya haɗa ku, don na jikinka zai iya cutar da kai. Wannan shine. Don haka kuma idan kana da ilimi, ka nemi sanin zamanin da kake ciki.
Domin zamani yana zuwa da abubuwa iri-iri. Idan kuma kana da wayewa, ka nemi sanin ilimi. Ilimi, that's mean idan kana da ilimi, ka nemi sanin wayewa. Idan kana da wayewa, ka nemi sanin ilimi. Wannan shine abin da nake so na gaya muku, kuma abin da nake so ku sani a kai. Ya faru da mu, kuma abu ne wanda ba mu ji daɗin faruwan shi ba. So Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.